Talakan Mutum, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Zaman aure zaman ibada ne. Kullum ki tuna da bautar Allah kike, wannan zai sa ki samu daman kyautata ma mijinki. Ina horon ki da ki ji tsoron Allah a duk lamarinki. Ki zama mace mai rufa ma mijinki asiri, wato ki zama sutura a gare shi. Kar ki ɗaura mishi abin da ya fi ƙarfin shi, kullum ki kasance mai godiya a gare shi. Duk yanda kika samu mijinki, to ki yi haƙuri. Kowace mace haƙuri take a gidanta. Ina gargaɗin ki da ƙawaye, domin mafi yawan ƙawaye suna kai ka ga hallaka. Yanzu da da ba ɗaya ba ne. Ke matar aure ce, wacce nauyi ya hau kanta. Ina ƙara maimaita miki ki kasance mai biyayya a gare shi a duk halin da kuka samu kanku. Banda yawan ƙorafi, domin ƙorafi yana sa a yi saurin gimsuwa da kai. Allah ya miki albarka, Allah ya albarkace ki, ya ba ku zama lafiya da zuri'an da za su ji ƙanku, ya albarkaci rayuwarku. Saude, ku tashi ku tafi, dare na yi. Nasiha mai ratsa jiki baba yake min, wanda shi ke ƙara sa ni kuka. Inna Saude ce ke riƙe ni sai faman rarrashi na take bayan baba ya ce a tafi da ni. Duk da kaina na lulluɓe cikin mayafi, bai hana ni ganin tsofaffin motoci biyu da ke ijiye ƙofar gidanmu da sunan motar ɗaukar amarya. Wasu ne daga cikin 'yan uwa wanda da alama ba su samu wurin da za su shiga ba ne. Idan ban da tsiya, ta yaya zai kawo mota biyu ya ce na ɗaukar amarya ne? Ni wallahi ban san abin da ya sa malam ya bashi auren yarinyar nan ba. Wata ta kusa da ita ce ta ce, "To baki ji sunan da ake kiran shi da shi ba ne fakiri? Ba dole ya nuna mana halin shi ba." Ban ji amsar da ɗayar ta bata ba, aka sa ni a mota. Gwaggo Fatima ce ta yi tsaki. "Ai ga irin ta nan, duk ruwan idon naki baki ƙare a ko'ina ba sai wannan fakirin. Yanzu me ya amfanin hakan? Dubi wulaƙantaccen motocin da ya turo kamar na ɗaukar almajirai." Inna Saude ta ce, "Haba Fatima, me ya amfanin wannan maganar? Kina tada ma yarinya hankali?" A kishingiɗe nake a kan gadona bayan duk 'yan kawo amarya sun watse. Ɗakin nake bi da kallo. Iyayena sun yi ƙoƙari, duk da ba wani kaya suka min masu yawa ba, amma sun min daidai gwargwadon ƙarfin talaka. Ciki da falo ne amma ɗan ƙarami, sai bayi a waje, an zagaye shi da langa-langa. Sanda ya kama hayar gidan ya faɗa min, har ina ce mai kar ya wahalar da kanshi ya kama ciki ɗaya kawai. Ashe ko wannan ya kama, gashi ya yi amfani, tunda baba ya zuba min kujeru masu sauƙin kuɗi a ciki. Sallamar shi ya sa na ƙara lulluɓe kaina. Daman ya fita raka abokan shi tare da ƙawayena ne. Ƙarasowa ya yi tare zama kusa da ni. "Amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan masu gida." Matsowa ya yi ya sa hannu ya buɗe mayafin da ke kaina ya yi baya da shi. Lumshe idona na yi, sauran hawayen da suka maƙale suka zubo. Hannu ya sa saman kuncina ya shiga share min hawayen, abin da bai taɓa yi ba, ɗaura hannun shi jikina. Ni kuma kamar an buɗe famfo, hawayen suka shiga tsere saman kuncina. Subhanallahi, har yanzu kukan bai ƙare ba? Kin ga yi shiru ki faɗa min abin da kike so. Kuka na ci gaba da yi ƙasa-ƙasa. Sauka ya yi daga kan gadon, hannuna ya kama ya miƙar da ni tsaye, ya ja ni zuwa falo. Zaunar da ni ya yi kan kujera, shi ma ya zauna kusa da ni. Wata baƙar ledar da ke ijiye ya jawo ya buɗe. Kifi ne manya gasassu sai ƙamshi suke. "Bismillah, ki ci kazar talaka," ya faɗa da murmushi saman fuskar shi, duk da tun shigowar shi murmushi bai bar fuskar shi ba. A hankali yake ɗibo kifin bayan ya cire ƙayan, sannan ya sa min a baki. Duk da farko na nuna bana son, ya bari na ci da kaina amma ya ƙi. Haka ya ci gaba da bani har na ji ya ishe ni kafin ya dakata. Shi ma ya ɗan ci sauran. Tsakar gida muka fita ya wanke hannu muka kuskure baki. Ɗaki na koma kamar yadda ya bani umarni. Shi kuma ya shiga kicin. Har bacci ya fara kwashe ni, duk da akwai tarin tambayoyin da nake buƙatar amsar su daga fakiri. "Nadi, tashi ki watsa ruwa, gashi can na dafa miki. Daga nan ki ɗauro alwala."
Tabbas na ji daɗin wankan da na yi, sabida ruwan yana da zafi, don haka na gasa jikina da kyau. Kayan da na cire ne a jikina na mayar. Ɗaki na koma, yana tsaye shi ma da alamun shi ma wankan zai shiga. Don yanzu jallabiya ce a jikin shi. Da kallo ya bi ni har na zauna bakin gado. Ga wasu kayan nan ki canza. Ko waɗannan ba za su dame ki ba? Ya tambaye ni yana fita daga ɗakin. Kallon kayan da ya nuna min na yi a kusa da ni kan gado. Kayan bacci ne purple colour. Da sauri na sanya kayan don tun daman kayan jikina ya ishe ni. Riga ne da wando masu santsi. Wandon gwiwa ya tsaya min, rigar kuma da kaɗan ya wuce cibiyata. Mai na ɗan shafa tare da shafa humra a jikina. Da sauri na kwanta saman gado na ja bargon da ke sama na lulluɓe. Ban daɗe da kwanciya ba ya shigo. Kulle idona na yi kamar ina bacci. Ina jin shi yana ta gyare-gyaren shi. Nadi, Nadi tashi, kin yi bacci ne? Na ji muryar shi yana tashi na. Tashi zaune na yi ina mutsutsuke idona kamar mai baccin gaske. Kuka kawai take ta rusawa, ba kalar rarrashin da maman bata yi mata ba amma ta gagara yin shiru. Da zaran ta tuna sai ta ƙara fashewa da kuka. Maman ko ta yi taguminta tana kallonta. Sallama da aka yi tare da shigowa ya sa maman ta ce, "Madalla da Allah ya kawo ka. Wannan sakaryar ɗiyar taki, bari mu ji da abin da yake damun mu." Zama ya yi kan kushin kusa da inda take zaune. Taso nan Hajara. Bar yin kukan nan, don ba shi ne mafita ba. Ya faɗa cikin damuwa. Cikin muryarta da ya toshe saboda kukan da ta sha ta ce, "Dole na yi kuka Abba. Yanzu duk burin da na ci na auren ya Suleiman duk ya tashi a banza?" Bai tashi a banza ba, ko yana so ko bai so. Na yi alƙawari sai kin shiga gidan Suleiman. An ci arzikin nan tare da mu. Ya katse ta da faɗin haka. Tagumi ta cire. Ta yaya ko za ta aure shi? Wanda ko kallon inda take bai taɓa yi ba. Sannan uwa uba jiya aka ɗaura mishi aure, faɗin Hajiya Sa'adatu. Tsaki Abba ya yi. Wannan yaron an yi ɗan iskan yaro. Duk dakon da nake na ga garin da ya ɓoye amma haka ya ɓata min shiri na. Wai da kanshi ya zaɓi waɗanda za su je ɗaurin auren. Ina matsayin baban shi. To kai Alhaji da sauƙi wannan. Ni takaici na rashin kawo amaryar gidan shi. Shi ya ɓata min rai. Na rasa kalar yaron, duk ta inda aka bi sai ya suɓuce maka. Yanzu haka ba wanda ya san garin da ya ijiye matar sai wannan ɗan iskan Abbas ɗin. Ai ba ƙwallon ɗan iska irin Abbas. Duk shi ke ƙara hargitsa komai. Kuma bakinsu ɗaya, ya faɗa yana kwafa. Ba kalar bugun cikin da ban yi ma Hajiya Umma ba akan inda Suleiman ya shiga, kullum maganar ta ɗaya ne. Ita ma bata san garin da yake zaune ba. Sai dai kullum suna waya yana lafiya. Kuma yana shigowa ganin ta lokaci bayan lokaci. Ji munafuka. Tsaki yayi. Sha kuruminki, zan sa a bincika min inda ya ɓoye. Aure tsakaninki da Suleiman kamar an yi an gama. Zabura na yi na miƙe daga kwanciyar da na yi bayan tilasta min bin shi jam'in raka'a biyu da muka yi. Ganin yadda ya doso gado daga shi sai gajeren wando duk ya tuɓe suturan da ke jikin shi. Ba abin da jikina yake sai rawa, don ban taɓa ganin wani namiji haka ba. Faɗeɗen ƙirjin shi da ke cike da gashi kwantacce baƙi wuluk kamar wanda yake shafa mishi wani mai shi ke ƙara tsorata ni. Ƙoƙarin sauka na fara yi ganin zai hayo gadon. Da sauri ya riƙe ni jikin shi. Lafiya? Ina zaki? Mutsu-mutsu, mutsu-mutsun ya sake ni nake. Idona kulle don kunyar kallon shi haka nake. Baki na turo, ni ka sake ni. Idan na sake ki ina zaki? Ba ki ganin dare yayi kina buƙatar ki kwanta ki huta? Ya faɗa yana maida ni jikin shi bayan ya hau saman gadon da ni. Ni falo za ni na zauna, bana jin baccin. Ƙara gyara min kwanciya yayi jikin shi yana shafa kaina da ke buɗe. Ko baki jin bacci, ai kina buƙatar jin amsoshin tambayoyinki da kika tambaye ni, ko kin yafe jin su ne? Cikin zuciya na ce, jibe shi, Ko kunyata baya ji, ya wani tsaya tsirara ƙato da shi. Hararan shi na yi. To ni ka sa kaya mana. Kai baka jin kunyata ne? Murmushi yayi tare da kallon cikin idona. Duk yanda na kai da rashin son na kalle shi, wa zan ji kunya? Turo baki na yi, ni mana. Dariya yayi mai sauti, daidai kunne na ya kai bakin shi. To ai ni ma anjima zan rama duk kallon da kika min. Tsikar jikina na ji ya tashi, wani abu yana bin jikina. Nan da nan na ƙara ruƙunƙume shi. Ni wallahi ban kalle ka ba. Kuma ai ba ni na ce ka zauna haka ba. In ji wa ya ce baki kalle ni ba?
Ina kallon ki sanda na shiga, sai da kika ƙare min kallo sannan kika kulle idon gulma. Kuka na fashe da shi. Dan Allah ni dai ka sa riga. Ba zan iya bacci ba idan na sa riga. Yanzu haka daurewa nake dan zafi nake ji. Kallon mamaki na mishi, yanda ake sanyin nan amma ya ce zafi yake ji? To shi wani irin jiki ne da shi? Maganar da ya yi ne ya dawo da ni daga tunanin da na fara. Kika ce kina son sanin gaskiyan wane ne ni, sannan menene gaskiyar abin da kika ji ya faru wurin ɗaurin aure? Shine tambayoyinki? Kai na jinjina mai. Ci gaba da magana yayi. Ban ɓoye miki komai dangane da ni ba tun farko. Na sanar da ke ni almajiri ne wanda ya zo neman ilimi daga garinsu. Duk da kakata tana garin nan, amma mahaifina ɗan Adamawa ne. Allah ya yi mishi rasuwa shekaru 26. Ina da ƙanne biyu, Rabi'atu da Maryam, 'yan biyu ne. Wannan kin riga da kin sani. Sai maganar da kika ji. Gaskiyar magana, ban san da wannan labarin ba. Abin da na sani shine, ubangidana ya zo ɗaurin auren. Sannan wannan motar da na zo cikinta, tare muke da shi. Ubangidan nawa shi ya sa mutane suke tsammanin wannan tsaron ni ake ba. To ba ni ba ne, shi ne ɗan babban mutum ne. Sauran kuma manyan mutanen da ake magana kansu, ina tunanin na ɗayan angon da aka ɗaura mishi aure tare da namu ne. Yanzu hankalinki ya kwanta ko? To me yasa baka taɓa faɗa min maganar ubangidan naka ba? Na faɗa ina hararen shi. Lakuce min hanci yayi. Kin ga yarinyar nan, rigimar ki yawa ne da ita. Ashe ke ce duk kika tada ma baba da hankali, kika sa sai da ya tuntuɓe ni? Da gaskiyata, ka san yadda hankalina ya tashi kuwa? Har zuciyata ta fara min saƙe-saƙe. Dariya yayi. Ashe dai haka ake son wannan faƙirin? Da kaina zan ɗauke ki na kai ki gidan ubangidan nawa ki gaishe shi, yana da kirki sosai. Duk yanda na so cire jikina a nashi, ƙin bani daman hakan yayi. A sannu yake shafa min kai tare da hura min iska cikin kunne har bacci ya tafi da ni. Limshe ido yayi yana jin yanda saukar numfashina yake sauka saman ƙirjin shi. Alamun baccinta yayi nisa. A hankali ya zame ya kwantar da kanta saman filo. Ya tashi zaune, ya zuro ƙafafun shi ƙasa. Zafi ne ya dame shi. Duk da ana lokacin sanyi ne, amma rashin sabo ya hana shi bacci. Waiwayawa yayi ya kalli yadda take bacci cikin kwanciyar hankali. Bai san sanda murmushi ya suɓuce mai ba. Ɗan bakin tsiwon nata ya kalla. Nan take wani ya ji wani abu na jan shi kamar ya sumbaci bakin. Amma alƙawarin da ya yi ba zai bar shi ba, duk tsananin yadda ya kai ga buƙatar hakan. Miƙewa tsaye yayi tare da fita daga ɗakin ya nufi falo. Bai zauna ba, sai da ya kai wani ɗan lungu da ke cikin falon wanda farkon kallon da na yi mishi ban kula da shi ba. Wani mamaki ya kama ni, ganin ya tsugunna ƙasa, hannu ya sa ya ɗaga simintin da ke wurin. Wata jaka ya ɗauko tare da mayar da simintin kamar yadda yake a shimfiɗe, ba wanda zai ce a tsage wurin yake. Falo ya koma ya zauna saman kushin. Jakar ya buɗe tare da zaro laptop da waya. Nan take ya shiga kunna su. Ba su ɗauki wani lokaci mai tsawo ba suka kawo. Laptop ɗin ya buɗe saman ya yi ɗan danne-danne a wayarsa ya sa a kunne. Murmushi ya yi bayan an ɗauki wayar. Farko abin da aka fara faɗi, "Suleiman, ina ka baro yarinyar mutane kuma? Mai kake yi har yanzu ba kwanta ba?" Dattijuwa Hajiya Umma ta faɗa bayan ɗaga wayar.
Murmushin shi ya faɗaɗa. Umma, ba ko za ki bari mu gaisa ba? Ki fara tambayar wata? Ko fa sanin ta baki yi ba. Kul, kar na ji ka ƙara kiranta da wata. Matar taka? To ban san ta ba. Tunda ta yarda ta auri faƙiri, ai ta ciri tuta a girmama ta. Balle kuma Suleimani yana son ta, ni ma ina son ta. Tunda Umma ta fara magana yake ta sakin murmushin farin ciki. Ta yi bacci ne Umma. Ni ma zafi ya hana ni baccin kuma na rasa yanda zan yi. Ya faɗa cikin shagwaɓa yana ɓata fuska kamar zai yi kuka. Murmushi ta yi, yanzu fa ka girma. Waɗannan abubuwan nan da wata 10 insha Allah za a fara kiran ka baba. Shine kake shagwaɓa? Ni dai Umma, kai dai me? Maza ka tafi ka kwanta, dare yayi. Allah ya muku albarka, ya albarkaci rayuwar aurenku, ya ba ku duk wani hasken farin ciki a zamanku. Duk wani sharri da abin ƙi, Ubangiji ya tsare ku da kariyar shi. Ya azurta ku da zuri'a masu albarka wanda za su ji ƙanku, kamar yadda kuka ji ƙanmu. Share hawayen farin cikin da ya zubo mishi yayi. Amin ya Allah Umma. Ki gaishe min da ɗiyata, su Rabi'atu na gaishe ta. Insha Allah, Umma zan faɗa mata. Ko da safe zan haɗa su su gaisa. A'a, kul, ka bari ba yanzu ba sai ta gama hutu. To shikenan Umma, yanda kika ce haka za a yi. Ya faɗa cikin kwantar da murya. Allah ya maka albarka. Sai da safe. Bayan ijiye wayar, jawo laptop ɗin shi yayi ci gaba da aikin shi. Don ba yanda zai iya bacci cikin wancan ɗakin da ke barazanar ɗauke mashi numfashi saboda zafi.
Yau ne muke cika sati 2 da tarewa. Wani abun mamaki, tun ranar farko da ya riƙe ni, har yau ko farce na Faƙiri bai ƙara yarda ya taɓa ba. Tun ina jin daɗin ƙyale ni da ya yi saboda fargaba, har abin ya fara bani tsoro. Ina tunanin anya ko Faƙiri yana da lafiya? Don duk namiji mai cikakkiyar lafiya ba za a kai mashi amarya kamar ni, sannan yanda ya ce matuƙar so na, amma ya gagara taɓa ko hannuna ne? Kin ga yanda kika yi kyau kuwa? Gaskiya amarci ya karɓe ki ƙawata. Faɗin Bili, wacce sai yau ta kawo mana ziyara. Murmushi na yi, don na san ba ƙarya ta faɗa ba. Faƙiri yana matuƙar ƙoƙari wurin faranta min. Don duk wani abin da ya gani, idan ya fita sai ya siyo min. Sannan idan yana gida, baya bari na aikin komai. Cewa yake na zauna kawai yana kallo na, shine jin daɗin shi. Ban tashi shan mamaki ba sai da na samu Faƙiri ya iya duk wani kalar girki na mata. Jujjuya idona na yi tare da mata fari. Ya son ranki? My one ya iya kiwo. Dariya ta bushe da shi. Su my one an ji jiki. Daga Faƙiri an samu promoting? Hararanta na yi. Ba na son wulaƙanci. Faƙiri ya fita daga bakinki. Ji gulma, to wa ya sa mishi faƙirin ba ke ba? Dan yanzu yana ƙunsa miki madarar ma'aurata, shine don jin daɗi ana tare mishi? Bili ta faɗa. In kin ji haushi ke ma ki yi auren yarinya sai ki sha kalar daɗin. Taɓa baki ta yi, ni fa ban kai nan ba. Wai kina da labarin Yaya Yusuf yana asibiti? Ƙirji na dafa. Subhanallah, mai ya same shi? Kuma tun yaushe ne baya da lafiya? Na tambaye ta a ruɗe. Kin ji tsiyar taki, shi yasa na ƙi faɗa miki tun sanda abin ya faru. Yau sati 2 asibiti tun ranar aurenki. An ce yana kaiwa gida daga wurin ɗaurin aure ya yanke jiki ya faɗi, shine har yanzu yake kwance. Ba ƙaramin tashi hankali na yayi ba, don ba ƙarya. Ina jin Yaya Yusuf a zuciya. Shine wanda ya buɗe min zuciya da so. Duk da yanzu ba wani gurbi da ya rage wanda Sale bai cika shi ba. Amma ina son Yusuf so na 'yan uwantaka, don ya nuna min so shi ma. Duk da hantarar shi da Gwaggo Fatima a kaina. Hawaye ne ya fara zuba saman fuskata. Nan da nan hankalin Bili ya tashi. Na shiga uku Nadiya, ki rufa min asiri ki bar wannan kukan. Yanzu idan mijinki ya dawo ya ga kina kuka in ce me? Ganin yadda ta damu ya sa na share hawaye na da ƙudurin sai na je ganin shi asibiti. Tunda na san asibitin da suke zuwa.
Sai yamma sannan Bili ta wuce da alƙawarin ba zan ƙara tada maganar Yusuf ba. Kamar yadda muka saba kwanciya, kowa da nashi ɓangaren, haka yau ma muke. Juyawa na yi na kalle shi, duk da har yanzu ina matuƙar jin kunyar kallon shi a yanda yake kwanciya. To masu sauraro.